Ina ba wa al'ummar jihar Adamawa haƙuri da kuma na arewan Najeriya da na jihar Kano baki ɗaya kan wasu kalamai da Garba Kura ya faɗa akan Aisha Binani. Kar ka manta, wannan mata tsohuwar 'yar gwagwarmaya ce, ba ta yi zalunci ba, ba ta kuma yadda a yi shi ba. 'Yar gwagwarmaya ce, mace ce mai kamar maza, kwari ne da babu. Kar ka manta, ta taɓa yin takarar majalisar tarayya. Yanda jama'a su ga ta taimaka musu, tana jibintar lamarinsu da mutunta al'umma, suka sake zaɓar ta sanata ta je. To wannan abin da ka faɗa kan tanga, kalla iya wannan kawai. Muna ba su haƙuri, ba tarbiyyar mutanen Kano ba ce ba. Mutanen Kano suna mutunta wannan mata. Bayan haka, ka manta, ta je ta yi takarar gwamna a zaɓen fidda gwani, ta kada maza wanwar. Aka zo zaɓen gari, da kyar wanda aka tsayar ya sha a hannunta, sai da 'yan dabaru da 'yan hikimomi. Kuma ba ita ce ta kada mai gidanka ba, Nuhu Ribadu. Kakkamanta, ta samu ƙuri'a 430, mai gidanka yana da 288. Rashin gwamnati ba hauka ne ba, saboda ka yi ƙoƙarin shigowa a Kwankwasiya, an ƙi yadda da kai. Ai kullum in za mu magana, mu kalli kanwa za mu a magana. Wannan matar da kake ganinta, duk inda kake neman 'yar gwagwarmaya wacce take ƙaunar mutane, take ƙaunar a ci gaba, ta kai. Saboda haka muna ƙara ba wa jama'ar Adamawa da na arewa da na Najeriya haƙuri akan wannan. Da Allah wannan magana ku tabbatar ba ta daga cikin tarbiyyar jama'ar jihar Kano. Kuma wannan mata fa, bayan ta yi wannan abubuwa, ta ga cewa ba za ta iya bin wannan tsari da ake ba na wahal da mutane, ta tafi jam'iyyar ADC. Mai laifinta? Duk wanda suka tafi ai ya kamata a yi magana a kansu, sai ita kawai don an rena ta mace. Ni ina kalubalantar ma matan arewan Najeriya da na Adamawa da na Najeriya, yaya ga mace kamar maza kwari ne babu, tana neman wa maza yanci ba mata ba? Wani ya taɓa ta, amma a jihar Kano ban ji wata mace ta fito ta kalubalanci wannan bawan Allah, wanda kusan kawai kamar in za ka yi dai ta masancinka wajen Ribadu, ka je ka yi ka nemi abinci, amma wannan baya daga cikin mu tsarinmu da tarbiyyar mu ta jihar Kano.